Da wannan bakin ciki ka tashi da shi ba.
Eh, sosai kuwa, sosai sosai.
Wallahi malam, wani ne ma gigicecen tsoho da na gani, wai yanzu shi ya ɗauko shiri na rusa da'awar Alkur'ani, ya kai zama na 13 ne na gana gaba da biyu nashi. Na ce to ko zama 1000 za ka yi ko da Alkur'ani sai dai abin da ya
Eh, ai ban san iya wanda ya zama, akwai waɗanda ma sun kai wajen zama na 30, amma sai da suka kai na 30 ɗin ma na san suna yi. Na 30 ina ga da uku ne a nan ne ma na samu labari. Na ce to duk 30 ɗin da biyu suna ina, ya aka ba a ji ma labarin sun yi ba?
Wallahi malam.
Saboda haka ba ta ba kai lokaci ne.
Gaskiya ba da lokaci ne na Alkur'ani malam, sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ba wa ƴan uwa shawara, masu aika saƙon nan suna ƙoƙari, to a ci gaba da azama na ƙara saƙon, dan saƙon yana samun isa inda ake kai shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi duk wanda kaga ya fito ya magana, to saƙon ya samu isa gare shi.
A sako ya ishe shi sosai sosai.
Yawwa, to babu ta hanyar da za a isar da wannan saƙon kuma sai ta hanyar posting da sharing da aikawa. To insha Allah ta wannan hanyoyin da kaɗai za mu samu nasara.
Ai ni wata rana tsaya ne ta ce to wai da ni da Alaramma da kuma 'yan social media da Bishir kwamfuta, wannan aikin da ake yi, to in aka ɗora a kan faifai, waye ya fi aiki? Duka kowa
Kowa ya dai bi sabon kamala, ai kai ne shugaba.
Kowa na ba da gudunmawa, sai dai mu tai musu fatan alkhairi. Kowa aikin nan da yake yi, da masu sauraren, da masu fatan alkhairi, da masu rikodin, da kuma waɗanda suke kiran waya, da sauran duk dai wani wanda yake tsoma hannu cikin wannan abu, to muna fata wannan abu Allah ya sa mu tarayya gidan rahama.
Amin, amin.
Allah ya mana kyakkyawan sakamako, kuma ya wadata mu duniya da kuɗi masu yawa masu albarka da lafiya da kwanciyar hankali, mu ta yin abun cikin natsuwa.
Amin.
Yawwa, muna mana addu'a alkhairi gaba ɗaya. Amin, amin.
Wallahi haka ne, ta hanyar kuɗi kada zaka huce takaicin wanda ya abokin gaba kamar saboda duk yadda yake gani kawai sai ga kana wasu abubuwan da shi kanshi ya dai mutu da wannan bakin ciki.
Sosai sosai. To ai ka san mu abun namu tausayi ne, abun da muke kallon su waɗanda ba su fahimci Alkur'ani ba. Akwai abubuwa da yawa suna cikin Qur'anin amma su zaton su babu. To shi yasa yanzu wa'azin da ake yi, mu dama tsakaninmu da su tausayi ne. Mu ka san dama ba wanda muke jin haushi sai dai mutum ya ji haushin mu.
Gaskiya ne.
Kaga ai yanzu ka lura ko tangara ƙeya da muke yi, sai wanda ya tsallako jan layi ai ya soki Qur'ani, shine za ga wata sa'a ni ma wata sa'a sai in dan saki shoulder in tangari ƙeya shi, in dawo in ci gaba da karatu.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Wannan haka ne ba.
Yawwa, shi yasa duk wanda bai tsallako jan layi ba, to duk shirmen da zai je ta yi, to gaskiya bani biyawa. To shi ma kuma wanda suke tsallako jan layin, to akwai wanda za su yi ta tsallako shi amma ba su kai a yi magana ba. To shi yasa mu dama ba wanda muke jin haushi kwata-kwata, sai dai shi mutum ya ji haushin mu.
Gaskiya ne.
Kwarai ko wannan haka ne ba.
To Allah ya ƙara nasara.
Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan bayani, Allah saka da alkhairi.
To amin, muna godiya, a gaida yan uwa da.